صلاة تركينا إلى الذكر والهدي. وما ضل قال هاشمي وما غوى فسورة والنجم والتفاحمي. ترى المصطفى زهرا وبدنا وتسفرا بسر من أسرار الإله المكتم. ترى ما حمان النوم بشوق منشدا على صباحا أيها الغدو واسلمي. ترى منظرا حام الفؤاد بحبه فيسدك الليلى وميلا وتندمي.
Wa hindun wada'adin aw sulaima wa zainabin wadima aw salma aw asma wa maryami wa kulli mulukil ardi namat uyunuhum wa hadha ka mulkun la yuba'u bi dirhami.
وهند ودعد أو سليمة وزينب وفاطمة أو سلمى ملوك الأرض نامت وهذا
Na'am.
نعم. وما ضل طه الهاشمي وما غوى.
Shi yake ma dalla sahibukum wa ma gawa kenan.
نعم.
Yawwa, wa ma dal shi ne mana ai alqur'ani yake bayani a nan wajen. Ma dalla sahibukum wa ma gawa. Na'am, muje.
نعم.
Fa suratu ya ce kaga suratu wan najmi, to ka biya ta wata fahami kuma ka fahimce ta.
وسورة والنجم.
Yawwa, ka biya ta, yawwa, kuma ka fahimce ta, ka fahimci irin abin da yake cikinta. Ya ce taral Mustafa, ya ce kaga al-Mustafa kuwa a zahiri da baɗini, ma'ana za ka fahimci sha'anin annabi wanda ya karanta suratun najami ya biya ta ya fahimce ta, to zai ga sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama kuwa a zahiri da baɗini.
زهرا
Ya ce wa tasfaran, kuma sai ka rabauta da wani sirri min asrarin ilahi, daga cikin asrarin Ubangiji mukattami wanda yake abun ɓoyewa.
وتزفرا بسر من الأسرار الإلهي ترى ما حمان النوم
Shehu ya ce tara, ya ce kaga idan ka biya ta ka fahimce ta, kaga abin da ya tsare min bacci bi shauƙi da kuma halin shauƙi mun shidan, wato ina mai shiɓa waƙa ala'in sabahan ayyuhar rubu, ayyuhar rabu, ku wa'annan gidaje, ma'ana imun sabahan ko gaisuwa ne na jahiliya, ma'ana barkanku da asuba, waslami kwan lafiya kenan.
منشدا. نعم.
Ma'ana ya kaga yana gaida ma'abocin gidan ne, yana ishara yana gaida ma'abocin gidan.
ترى منظرا حام الفؤاد به.
Ya ce tara manzaran, kaga magana wanda zuciya ta ɗimauta bi hubbihi da san wannan maganar. Idan ka karanta suratu wan najmi ka fahimci abin da yake cikinta, ya ce to za ka ga maganar da zuciya ta ɗimauta bi hubbihi da san wannan maganar.
نعم. فيسليك الليلة
Ya ce sai kuma sai ya mantar da kai, ya santar da kai Allah laila gabarin wata laila, ya santar da kai, ya sa ka kamance gabarin maila da kuma tandamu.
وميلا وتندمي.
Wannan duk shahararrun mata ne wanda ake kafa misali da su a cikin jahiliya. Wa hindin, haka nan da Hindu, da kuma wata da'adu, da kuma Sulaima da Zainabu, ce duk sai ka sanci gabarinsu, da Fadima da kuma Salma, au Asama da Asama wa Maryami da kuma Maryamu.
وهند ودعد أو سليمة وزينب وفاطمة وفاطمة أو سلمى أو سما ومريم.
Nan yawancinsu wasu daga cikin shahararrun mata ne da aka kafa misali da su. Ko dai yana nufin su matan a zahiri, ma'ana sai ka sanci gabarin komai na duniya, ko yana nufin duniya ne, ko yana nufin Allahu alamu dai. In ma su matan ne, duk wata mace sai ka sanci gabarinta kuma in ka ga wannan magana ta annabi sai ka manta da kowa. Yawwa, sai ka rabu da duniya, ka rabu da komai, sai wannan magana, sai mai magana shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
وقل لملوك الأرض نامت
Ya ce wa ƙul, ka gaya wa, ka faɗa mulukil ardi, ga sarakunan ƙasa, shine sarakunan duniya, ka faɗa gare su na matu uyunuhum. Shi ce ka gaya musu idanuwansu sun yi bacci, ma'ana sun gafala. Su sarakunan duniya sun gafala, shine na matu uyunuhum, sun rafkana.
وهذا
Wa haza ka mulkun, wannan fa wani irin mulki ne wanda ba a siyar da shi da kuɗi.
لا يباع بدرهم.
Wani irin mulki ne wanda shi ba a siyar da shi da kuɗi. Mulkin duniya ko da kuɗi ake neman sa.
Yanzu lokaci ba lokacin siyasa ya ba, ana ta kashe kuɗi, ana menene, ana neman gwamna, mai neman shugaban ƙasa yana yi, mai nan kansila yana yi. Idan kuma mulki ne namu nan na gargajiya, da kuɗi da wane ne da menene duk ana neman sa. Shi ko mulki na Allah, na mahabbar annabi, na soyayyar manzon Allah, wannan wani irin mulki ne duk kuɗinka ba za ka iya siyansa ba. Duk kuɗinka ba za ka iya siyansa ba. Yawa, kuɗi ba kuɗi ne yake ba da shi ba, bin Allah ne da bin annabi da hidima, wannan shi yake ba da shi, da ƙasƙantar da kai da nuna cewa kai ba komai ba ne. Yawa, da ƙasƙantar da kai gaban mahabubinka, ka baje kanka, da kuma yake nan ka samu mulkin da babu kuɗi ba zai iya ba da shi ba. Yawwa, shi ne yake wani wajen yake cewa hadimuka mahadumul muluki amira. Yawwa, shi hadimin annabi sai ga sarakunan duniya su ne hadimansa. Sun rabu kana sarakunan duniya su za su dinga masa hidima. An ce wannan shehu ya faɗi wannan, Allahu alama, amma an ce a Ghana, lokacin da ya je Ghana, yana cikin mota zai fito, sai Kwame Nkrumah, shugaban ƙasar Ghana, ya zo ya buɗe man ƙofa, sai ya ce hadimuka mahadumul muluki amira. Kuma ta yadda za ga wani mulki ne wanda kuɗi bai isa ya ba da shi ba. Na sha faɗa na a gurare da yawa, an san dai Halifa Sarkin Kano Shehu Muhammadu Sanusi, Allah ya ƙara masa yadda. Ba mu riski lokacinsa ba, amma mun san irin lokacinsa, sarauta tana kan sarauta zama da irin buwayarsa. Malam Muhammadu nan na gabari, Allah ya saka masa da alheri, Allah ƙara masa lafiya. Shi yake ga shashin yan uwa, yake cewa Shehu Ibrahim ya zo ƙasan nan, yana zaune a gidan sarki, sai ya tura ya ce aje a kira masa Shehu Gibrima. Ya ce yana son Shehu Gibrima. To a tun daga nan ma aka san wani irin mulki ne wannan. Aka je aka kirawo Shehu Gibrima, yana son ganin Shehu Gibrima. Ya ce shi Malam Muhammadu shi ya rako Shehu Gibrima, Shehu Faruku Salga shi ya tuƙo su a mota. Shi ya tuƙo Shehu Muhammadu Gibrima da Malam Muhammadu yana gabari, ya tuƙo su suka to gidan sarki. Malam Muhammadu yake ba da labari, da suka shiga ta ƙofar fatalwa suka shiga cikin gida, da suka je sai suka ga Shehu Ibrahim a kan gado ya shingida, ga sarkin Kano Muhammadu Sanusi ya tankwashe kafa ya ne masa fifita. Sarkin Kano ba, sarki irin Halifa Muhammadu Sanusi a wannan lokacin, wani bako ya zo daga Senegal, yana a gidansa kuma a fadarsa, a ɗakinsa, yana kan gado ya shingida, shi kuma ya tankwashe kwafa ya ne masa fifita. Kuɗi zai sai wannan? Ai kuɗi ba zai sai wannan abu ba. Duk duniya akwai wanda zai wa haka a wannan lokacin? Ai babu. Ga iyayenmu na su suka san shi. To kaji duk Najeriya ba isarsa, amma sai ga ni bako ya zo, kaga kuma gashi. Ka je ka tambayi malama yana nan, Allah ya ƙara matsayar rabe mutu ba, ka je ka tambaye shi, zai baka labarin nan. Haka ya gaishe Halifa yana wa Shehu Ibrahim tausa, shi kuma ya kishin gida kan gado. To kaga wannan mulki ne, kuɗi ba zai ba da wannan ba. Yawwa, kuma za ka ba haka ba, ko in ka ba Allah, ka ba Allah, yan duniya sai ka wulaƙanta su. Idan ka ba Allah sai su dinga bin ka, kai kuma kana wannan ɗinsa ko don mun ga haka. Yawwa, amma kwaɗayi shi zai sa su wulaƙanta ka, amma in ka ba Allah, ka ba annabi, na ruwanka da wani ɗan duniya. Allah na tuba, Allah ba mu tsaya ga Allah. Alhamdulillah.
اللهم صل على
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق
وعلى آله إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, samu gama lafiya. Allah ka jibinci lamarinmu, Allah ka kiyaye mu. Salatu annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Karanta ayatul kursi. Azim. Fatiha da salatul fati.
Ya kadari.
Salatan biya ta kuzana wa iyalana ka mutum musulmin sharu kufar. Salamu ala musulmi, alhamdulillah rabbil alamin.
لا إله.